Shi ba dan gwamnati ta yi daɗi bane, shi da ba sai da samu bane ya shigo. Shi da shi aka kafa wannan gwamnati, da shi aka yi tallan Malam Uba Sani. Shekara da shekaru suna tare da mai girma gwamna Malam Uba Sani, da daɗi ba daɗi suna tare. Kako babu ba yanda za a yi a zo ana taɓa mai gidan shi, abokin shi, mai gidan shi, uban gidan shi, a ce ba zai zo kare ma gwamnati mutunci ba. Ai ba mu da komanda da ya wuce Sadiq Mamman Lagos kaf a jam'iyyar APC. A cikin kwamishinonin jihar Kaduna ba mu da wani komanda da ya wuce Sadiq Mamman Lagos. Babu wanda yake kare ma mai girma gwamna mutunci tsakani da Allah, ko mai girma gwamna ya sani, wanda baya eye service. Shi a bayan idan mai girma gwamna aiki, shi burin shi ya ga mai girma gwamna ya sauke nauyin da Allah ya ɗora shi irin Sadiq Mamman Lagos. To ba zai yiwu har Malam Uba Sani ya dinga tsine ma da gwamna, tsohon gwamna Nasiru El Rufai, ya dinga tsine ma gwamnatin mu, yana zagin Malam Uba Sani, shi Sadiq ba zai fito ya bashi amsa ba. Mu a jihar Kaduna, mu gwamnati ba mu ɗauko faɗa ba.
Su suka ɗauko faɗa?
Malam Nasiru Ahmad El Rufai shi ya ɗauko faɗa. Inda ana samun irin gwamnan Malam Uba Sani wanda har zai tuna zai bar mulki, duk da ba shi bane a mulki, wasu ne a mulki, kuma ya san shi ma zai zo ya bar mulki, abin da ya yi shi ma za a zo a mishi. Yake gargaɗi da kar a zo a dinga musguna ma 'yan adawa. Duk inda 'yan adawa suke, a ba su haƙƙin su da ya kamata.
Kana nufin masu maganan zafin barin mulki ne?
Zafin barin mulki ne. Ai barka Shi fa Malam Nasiru El Rufai, in za ka tambaye shi, shi yasa nake Aisha Mai Rago, ki koma ki je ki tambayi Malam Nasiru El Rufai, shin menene tsakanin shi da Malam Uba Sani, gwamna Malam Uba Sani?
Saboda me?
Ya gaya miki gaskiya menene ke tsakanin shi da gwamna Malam Uba Sani. Shi tunda ai mutumin ki ne, kuma shi kike karewa, kin ci a daina musguna mishi. In kina so a daina, ki je ki tambaye shi ya gaya miki asalin menene ya haɗa gwamna, ya haɗa su da Malam Uba Sani.
Malam Uba Sani.
Ai har yanzu ya kasa fitowa ya faɗa. Ai da sai fito duniya kamar yadda ke fitowa ke cewa ya tsine ma gwamnatin Malam Uba Sani da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, sai ya fito ya ce menene asalin matsalan shi da mai girma gwamna Malam Uba Sani. So ina so ki gane, Aisha Mai Rago, Sadiq Mamman Lagos ya ce ke zagin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Duk dan arziki yana so ya kare ma uban shi mutunci. Duk dan arziki haka, duk yaron arziki a siyasa ko a wani abu yana so ya kare ma uban gidan shi mutunci. Me amfanin Sadiq in bai fito ya kare ma gwamna Malam Uba Sani mutunci ba? Me amfanin Sadiq idan bai fito ya kare gwamnatin da yake ciki ba, gwamnatin da ya kafa da hannun shi, gwamnatin da ya ba da gudunmawa ba dare ba rana, bai yi bacci ba, ya sadaukar da duk wasu abubuwa na shi? Shi fa ba dan gwamnati ta yi daɗi ba ne, shi ba dan an samu bane in shigo, shi da shi aka kafa gwamnati.